Dukkanin halitta gabaki ɗayanta a maido da ita zuwa gare mu, zuwa ga ubangijinsu, shine maulahu alhaq, wanda ya mallake su gabaki ɗaya, asabit adl, wanda yake tabbataccen mai adalci, ya saka wa kowa da abin da yake aikatawa. Ala lahul hukum, ai gabaki ɗaya hukunci ya tabbata ne na zantarwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shine mai hukunta kowa da komai. Wa huwa asrarul hasibin, shine kuma mai saurin yin hisabi. An ce halittar nan gabaki ɗaya, mutanenmu da aljanunmu, dabbobinmu da tsuntsayenmu, Allah zai yi hisabinsa, kowa ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta, duk a gwargwadon abin da bai wuce wuni ɗaya na kwanakin duniya ba. Ma'ana sai ka ce awa 12 kenan, bai wuce haka ba Allah zai yi komai ya gama, ɗan wuta ya tafi wuta, ɗan aljanna ya tafi aljanna. To kaga wannan kan yana nuna wani abu, yana nuna saurin yin hisabinsa, babu wani abu da yake buya ga wani abu. Na'am.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية
Na'am.
لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ka gaya musu ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man yunajjikum, wane ne yake kare ku, wane ne yake tseratar da ku daga duhu da yake samun ku na sha'anin tafiye-tafiye da kuke yi? Misali, mutumin da yake matafi zai iya dinga haɗuwa da duhu na dare da kuma duhu na guguwa ko duhu na kogi ko duhu na wani abu ko ma wani iri ne wanda dai zai tayan maka da hankali, ya hana ka kwanciyar hankali, ya sa ka dinga Allah Allah ka samu wanda ka sani ko ka samu hanya ko ka samu kuɓuta daga wannan damuwar da kake ciki. Kai ko da masu tsare hanya ɗin nan ne, su ma duhu ne akan hanya, domin sun sa hanya ta yi baki, ba a iya tafiya a cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, ana cikin damuwa. To duk wannan aka ce annabi ka tambaye su, wane ne yake tseratar da ku daga irin wannan firgicin in kun shiga, wane ne? Sai gashi tabarru'an wa kufiya, kuna zuwa kuna kaskantar da kanku a wajen Ubangiji, kuna roƙonsa a fili da ɓoye, kuna kaskantar da kai, kuna neman ya tseratar da ku, saboda kun san a yau ba wani mai tseratar da ku in ba Allah ba. Allah yake cewa to la in anjana min hadhihi, idan kuma mun tseratar da su daga wannan firgicin da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, idan mun tseratar da su daga halin da suke ciki, kuma sai kaga sun koma suna masu shirka da mu, suna kuma tara Allah da wani, suna cewa a ai gumaka ma suna iya yin kaza, suna iya yin kaza. Bayan san da suka shiga wancan tashin hankalin, ba wanda ya kira Lata ko Uzza dan ya taimake shi ya fitar da shi daga wannan zamani.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah yunjikum minha ko yunjikum. Allah ida na tara Allah da wani cikin bauta. Na'am.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم الآيات لعلهم يفقهون.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض، انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ka gaya musu Allahu shine mai ikon da zai tayar da su ko kuma zai aiko musu da azaba min fawqikum, ta saman su, shine kamar yadda ake wa sauran al'ummatai da suka gabata tsawa, kamar yadda wani kafir yake cewa in kana hadha huwa al-haqq min indika, in dai addinin nan da kake faɗa gaskiya ne, to ka aika in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Idan dai wannan addinin gaskiya ne, to Allah ya jeho mana duwar wasu daga sama mana su zama mana azaba, ko kuma ya zo mana da azaba mai raɗaɗi wacce za ta kama mu. To wannan irin abubuwan da kafirai suke nema ne. To Allah yana da ikon da zai zo musu da wannan din, yana da ikon da zai musu da Shine kuna tafiya kawai sai ku ga ƙasa ta tsage sai a fada. Allah ya sa ƙasa ta yi girgiza, kowa ya afka cikin ta. Wa zai ce dan me waye haka? Allah ya ga dama zai yi, ya ma yi ana ma kan yi. Dan haka Allah tabaraka ta'ala in ya ga dama zai musu wannan, ko kuma ya sa shashin su ya dinka yaƙar shashi. Wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake baya so ya gani a cikin al'ummarsa, al'ummarsa ta zama tana yaƙar shashin ta, ta zama tana cutar ɓangaren ta. Annabi baya son wannan. To amma Allah subhanahu wataala ya riga ya zartar da lamari, babu yadda za yanzu ka ba kun ba ta ba shashin ku ta dinka ɗanɗana wa wasu daga cikin ku azaba ta hanyar kashewa da kuma kamewa da bautar da su da sauran abubuwa waɗanda dai za su sa sun koma ƙarƙashin ku. Unzur, kace ka duba mana, kaifa nusarriful ayati, ka yaya muke bayyana ayoyi waɗanda suke shiryarwa a bisa ikon Allah akan komai, amma ba ga kowa ba fa, la'allahum yafqahun, ga mutane waɗanda suke masu fahimta, za su ji kuma za su fahimci me ake nufi. To waɗannan su ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana da su.
وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل.
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa kadzaba bihi ay qaumuka, mutanenka sun karyata alqur'ani, wa huwa alhaq, kuma alqur'ani gaskiya ne, amma duk da haka sai suka karyata. Ka gaya musu cewa lastu alaikum biwakil, aini ba wakili ne a kanku ba wanda zan iya muku uquba idan ba ku bi ba, ko in ba ku lada idan kun bi. Ni dai kawai an aiko ni ne in isar muku da sako, kuma na isar. Mai yi muku azaba, mai saka muku shine Allah Tabaraka wa ta'ala.
لكل نبأ مستقر.
Likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Sawfa ta'lamun, da sannu za ku san abin da nake gaya muku cewa gaskiya ne.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم.
Na'am.
فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد.
Wa in ma yunsiyannaka shaytan, amma idan shaytan ya mantar da kai suna zaune suna kutsawa cikin alfarman mutane ko cikin ayoyin Allah, suna yin abin da suka ga dama na cin mutunci ga mutanen kirki, to kada ka zauna tare da su. In kuma shaytan ya mantar da kai, to da zarar ka tuna, to fala taqul ba'da dhikra, in ka tuna kada ka sake zama